Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Yadda za ki kamo zuciyar saurayin da kike so ko da ba a garinku ɗaya ba. ‘Yar uwata, shin kin taɓa shiga wani hali na son wani wanda ba a garinku ɗaya ba kuma bai san kina son sa ba? Shin kina ji a ranki matuƙar ya gane hakan zai so ki? ‘Yar uwa, kafin na kai ki da nisa, to ki sani garin masoyi baya nisa, domin a duk lokacin da tsuntsun son ki ya dira kan bishiyar so ta wani kuma har ya yi gida, to zai yi ƙwai kuma ya ƙyanƙyashe. To ki sani alhakin hakan kawai ya rataya ne a wuyanki. Saboda haka, ‘yar uwa, ina fatan kin fahimci abin da nake nufi a nan. Abin da nake nufi, matuƙar kika fara son wani, to wannan shine tsuntsun son ki ya tashi ya sauka a kan bishiyar son sa. To ki sani bayan ya yi ƙwai, to zai ce zai yi ƙyanƙyasar ƙwan, to dole sai kin yi ƙoƙari zai ƙyanƙyashe ƙwan. ‘Yar uwa, domin wasu ‘yan matan malalata ne, ko so zai kusan kashe su ba za su yi masa wata hidima ba, to dole ki tsaya tsayin daka domin ki tabbatar da soyayyarki ta yi nasara. A baya wani bidiyo da na yi, na yi bayani akan yadda budurwa za ta sa saurayi ya kamu da sonta. To kuma sai ya zamana batun yana magana ne kawai akan idan kuna wuri ɗaya. To a wannan bidiyo kuma zan yi bayani ne akan yadda za ki idan har ya kasance ba a gari ɗaya kuke ba. A lokuta da dama lamarin soyayya abu ne mai wuyar sha'ani, yakan saɓa da fahimta daban-daban. Saboda haka a nan zan kawo muku 'yar fahimta ta daidai gwargwado kafin na yi nisa cikin bayani na. Shine, 'yar uwa, kin san cewa dai matuƙar ba kya tare da mutum, to dole ki yi amfani da hanyoyin sadarwa, misali waya, rubutun wasiƙa ko saƙon baki. Kafin na yi nisa, bari na yi wasu 'yan tambayoyi guda biyu. Shin da akwai sanayya tsakaninku? Shin ya taɓa ganin ki fuska da fuska? Kafin 'yar uwa na kai ki zuwa da nisa, to fa tsakanin masoya duk wanda ya fara kamuwa da so yana da aiki a gabansa. Misali, dole ki yi duba da halayensa, alaƙar ku kafin ki fara son sa, salonsa gun jan aji. Misali halaye. ‘Yar uwa, gane halin mutum kamar samun kansa ne, domin duk wata hanya da za ta saka ki ruɗani akan halayyarsa, kin gama da ita. Saboda haka, kafin ki tunkare shi ko ma ta wace hanya ce, ki ɗan fahimci halayensa ko ɗan kaɗan ne. A ɓangaren alaƙar ku kafin ki fara son sa kuma. Misali, a nan zai iya yiwuwa ɗan uwanki ne na wani gari, kuma zai iya yiwuwa ta social network kuka haɗu, ko kuma wani ne ya haɗa ki da shi. To a nan kafin ki tunkare shi, ki tabbatar kin shirya wa amsa tambayoyi kamar haka. Wace ce ke? Ina kika samu lambata? Ina kika san ni? Abu na uku, salonsa wajen gun jan aji. ‘Yar uwa, wannan zai iya zama halayyarsa, amma kuma zai iya yiwuwa wasu 'yan matan kawai yake yi wa, amma ke ma kada ki yi mamaki idan ya ja miki aji. To a nan kawai salonsa za ki gane wajen jan aji. To idan shi yana da haka, ke sai ki rage naki tsananin wajen jan aji tun da ke kika fara son sa ba shi ba. Hanyoyin sadarwarki tsakaninki da shi a nan, za ki yi amfani da lambar wayarsa, WhatsApp, Facebook, rubutacciyar wasiƙa da saƙon baki. ‘Yar uwa, kafin ki fara amfani da waɗannan hanyoyi, to dole ki kintsa kanki, wato na farko jurar yin gaisuwa, iya magana ko furuci, iya ɗaukar hoto, iya ba da labari. Misali gaisuwa. ‘Yar uwa, gaisuwa misali a online ko ta message zai saka saurayi ya bibiyi mai wannan saƙo, kuma haƙiƙa zai ji daɗi. Saboda haka ki juri masa saƙon gaisuwa ko da ba kya ganin reply. A ɓangaren iya magana kuma, a nan a duk lokacin da gaisuwarki ta fara aiki a kansa, to sai ki yi amfani da lafuza masu daɗi wajen yin magana da shi ko wajen yin waya, da kuma sarrafa salon lafazinki cikin tatacciyar murya. Wajen iya ɗaukan hoto. Aikin hoto a nan shine a WhatsApp ko kuma a Facebook idan buƙatar hakan ta kama. Daɗi da ƙari, za ki iya ɗaukar hotonsa ki yi status don ya gani idan za ki iya. Sannan wajen sanya hoton ki rubuta zance mai ma'ana, misali kamar yi masa fata na gari, yabo da makamantansu. Idan kuma za ki yi amfani da hotonki, sai ki riƙa ɗaukar hoto mai kyau sosai. A ɓangaren iya ba da labari, matuƙar ya yarda har ya fara magana da ke, to ki yi ƙoƙari ki gane irin labaran da ya fi so. Misali, Kamar ni mutum ne mai son labari, amma labari na soyayya, domin na taɓa wata abokiya da ta kusa sacin zuciyata ta irin wannan hanya, don haka da ƙyar na sha. Saboda haka kowa da yanayin irin nasa kalar labarin. A nan ina so ki sani, kada ki nuna masa kina son sa kai tsaye kawai, ki nuna mutuncinki, mutunci ko abota kike da shi har ki gane matsayinki a wajensa. Yar uwa, a nan alamomin da za su nuna ya kamu da son ki su ne kamar kiranki kafin ki kira shi ko magana ko ba kya online. Na biyu, liking ko duba status ɗinki. Na uku, yawan tambayar lafiyarki ko tambayarki idan bai ganki online ba ɗan wani lokaci. Wannan duka alamomin shaƙuwa ne da kuma alamar ya fara kamuwa da sonki. Na gode, mu haɗu a kashi na gaba.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.